Cin mutunci da wulaƙantarwa da kuma raddi. Da akwai waɗanda suka ɗauki cewa cin mutuncin nan da wulaƙantar da mutuncin mutum ɗin nan, wannan shine raddi. Ta yadda zaka ga an kamo mutum mai 'ya'ya har da jikoki har da sarakanai, a sa shi a social media a yi ta zabgansa ana cin mutuncin shi. To kaga wannan mu ba ma tare da ita, ba aƙida ce ta musulunci ba. Akwai taro da aka samu tsakanin wato haɗin kan al'ummar musulmi da aka yi kwanan nan, ai kun gani, ai ina jin ko wanda an samu ɓangarori daga dukkan wato ƙungiyoyi na musulunci sun kai wa shugaba Balalau wato ainihin cappa ko ziyara, wanda an samu wasu 'yan kwikwiyo fitsararru marasa kunya wayanda suke da wato ƙurarraje a zuciyarsu, wanda ba uwar da ta ƙinƙishe su a ƙinƙisan tasha haka dan kira, wanda suke gaba kaman ko shirme dangane da haɗuwan kan al'ummar musulmi. Mu kuma babu abun da muke fata kaman a ce an samu tsakanin musulmi kansu ya haɗe. Haka ne tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan ahalus sunna da ɗan izala, a ce akwai kyakkyawan alaƙa, mu muna son haka. Amma ba a ce kai ka je ka ɗauki aƙidarka ba, ai ba wani ya ɗauki aƙidan wani ba. Amma ba laifi in ka ga da ka zama ahlus sunna, wannan mu muna fata. Amma kai ka riƙe aƙidarka, ni ma in yi riƙe aƙidana, wancan ya riƙe aƙidarsa, ba kuma shi zai hana in na zo in baje kolin aƙidata in yi bayani ba. Haka ne ko ba haka ba? In ce ni a aƙida na abu kaza biɗa ne, kai kuma a aƙidarka kai ka halatta, to ni ina ganin ta biɗa ne ko ina ganin ta shirka ne, aje a haka. Ina fata mun fahimta. Amma akwai mutunci a tsakani. Kuma in an zo raddi din akwai bambanci, muka ce tsakanin cin mutunci da wulakantarwa da kuma raddi. Da akwai waɗanda suka ɗauki cewa cin mutuncin nan da wulakantar da mutuncin mutum ɗin nan, wannan shine raddi. Ta yadda zaka ga an kamo mutum mai 'ya'ya har da jikoki har da sarakanai, a sa shi a social media a yi ta zabgansa ana cin mutuncin shi. To kaga wannan mu ba ma tare da ita, ba aƙida ce ta musulunci ba. Wannan cin mutunci ne. An fahimta? Dan kawai kai kana fahimtar yayi biɗa ka sa shi a gaba kai ta surfe shi, kuma in an bincika ya kai sa'an ubanka ko kuma ya aifi ubanka ko ya yi ƙani da ƙanin ubanka ko ya girmi uwarka, ka sa shi a gaba kana surfe shi kana cin mutuncin shi, wai shine sunna. Iskanci ne wannan, fitsara ne kawai. Kuma babu inda ake samun irin waɗannan rashin mutunci da rashin arziki wallahi sai a cikin ahlus sunna. Ni na rasa me yasa malaman ahlus sunna ba sa kinkisa masu tarbiyya ne, suna kinkisa yan tasha kawai. Amma in ka je ka samu yan ɗariƙa, da ka samu suna da ladabi, da ka samu suna da ladabi, da ka samu kasurgumin shehi guda a cikin yan ɗariƙa, malami ne ya kai a ce in yayi tusa ma tusan ta ce alhamdulillahi, zunzurutun ilimi. To amma in ka same shi kuma sai ga yana sunkuyar da kansa wa manya. Ba haka ba ne? Za ga yana darajta kai da baka kai shi ilimi ba, sai ga yana kimanta ka. Yanzu nan Makari da kuke ta zagin shi, ka gaya mun duk cikin malaman ahlus sunna waye zai iya zagin Makari ta hanyar mu'amala, kyakkyawan mu'amala? In dai kai baka san Makari ba, to mu mun san shi. An fahimta? Makari idan da ka yi magana tare da shi ko ta waya ne, za ka ji irin maganan da yake yi na ladabi, tare da in ka je wajensa da ka yi shekara kana kwasan ilimi. Na fata muna fahimta. Da kai ne kake da ilimin da Makari yake da shi, da kanka ta huru sosai. An gane? Da kai kake da ilimin da Makari yake da shi, da kanka ta huru. To yana da ilimin da baka tunani duk inda ka kai ko kai la'anannan ina ne, Makari ba jahili ba ne. To amma duk inda zaka je ka same shi kuma da ka same shi da sunkuyar da kai da ladabtar, wato yana da ka same shi yana da tawadu'u ma almajirai ma tukunna. Tawazu yake da shi yau almajirai. Jahilai in sun kai mu ziyara wa Makari sai ga yana sunkuyar musu da kai. Wannan ina faɗa ne wallahi har zuciyata. An gane? In gaskiya ne na faɗa to ka duba, in kuma ƙarya na faɗa ka duba. Da in da ka samu wani wanda zai taso kai tsaye kan gaggagaggan malamai ya zage su ya a'auna musu wani rashin mutunci, wallahi tallahi a ahlus sunna ne. Ban ce ba da a samu a cikin su da kuke ce musu yan bid'an ba, kaɗan ne yan kaɗan ne wanda ake samu suke irin wannan ɗabi'ar.
Amma mu ina kayya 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 kayya, ni ne sunna, ni ne sunna, uwata sunna, ubana sunna. Ƙarya kake matsiyaci, ƙarya kake matsiyaci. Duk abin da ake ta yi kenan. Kaji mutum yana ta ƙoƙarin shi ya zama gwarzo, ya zama gwarzon shekara, shi ne sunna. Sunna ba iskanci ba ne, sunna ba la'ana ba ne, ba bankaura ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba wargaje wargaje shine sunna ba. Sunna shine karantar da al'umma abin da yake cikin Bukhari da abin da yake cikin Muslim da abin da yake cikin ingantattun tarihi da karantarwar sahabbai da rayuwar sahabbai, dukkan waɗannan hayatu sahaba wa hayatun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa man ba'dahum min at-tabi'in huwa sunnah. Shine sunna. Amma an bar wasu ya gaga kawai suke ta yi, su ta haya gaga, su ne ahlus sunna. To wallahi tallahi mu muna tare da wannan. Wannan abun ya halatta. Imamul Mawardi ya tabbatar da haka, cewa ya halatta malamai su haɗa kansu akan tsari mai kyau don fuskantar abokan gaba. Ina fata mun fahimta. Yawwa, wannan ya halatta, ba laifi ba ne. An gane ko? Da sauran wasu malamai, wannan ba matsala ba ne. Kuma ya halatta ni a matsayina na ahlus sunna in kai ziyara ma wani ɗan tijjaniya, shi ma ɗan tijjaniya ya halatta ya kai mun ziyara. Wannan duk ya halatta. Ka kai masa ziyara, shi ma ya kai maka ziyara. Wannan ya halatta. Kuma ya halatta in naga wani al'amari na addini wanda ya kamata in je in tattauna da wani ɗan uwana musulmi ɗan tijjaniya ko ɗan ƙadiriya dangane da wani al'amari na al'umman musulmi, in kai masa mu je mu tattauna yaya za mu yi mu tunƙari wannan abokan gaban, ya halatta da ni da shi mu haɗa ƙarfi mu kawar da fitina wa musulunci, domin haɗin kan ake so. Asali ma abin da aka sani a musulunci shine haɗin kai ɗin, shine asali ɗin. Wannan kuma ba take kore cewa ni ba zan maka raddi ba, dan iya yi, kai ma da ka iya mun, ba matsala ba ne. In na ji za ka ɓata addini, in fito in ce ba daidai ba. Ni ma in ka ji dan ɓata addini, ka fito ka ce ba daidai ba. Amma son samu wannan alaƙa ɗin zai jawo a yi ta ta ƙasa. Dan iya jin ka kai abin da bai kamata ba, sai in kira kan cewa ne abin nan fa gaskiya da ka faɗa babu hujja, ka yi ƙoƙari ka gyara, kai ka gyara da kanka. Kafin ma in hau kan wajen da dan je in warware, kai da kanka ka dawo ka gyara. In ka ƙi gyarawa, to ni ma yanzu in fitar in yi. An gane? Wannan ya faru tsakanin ɗa da uba cikin annabawa, duk da kisan bata inganta ba a wajen wasu. Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, Allah ya umurce shi da isar, shi kuma bai isar ba, sai ya ce to ni kuma in baka isar ba zan fitar in isar. Saƙon Allah ne, ka fitar ka isar. To da haka dan an samu tsakanin malamai an samu irin wannan, ba wani abun nan ba ne. Kuma Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba da ku gushe ba kuna da saɓani a tsakaninku sai wanda Allah ta'ala ya ji kansa. Allah ya yafe mana. Da haka wannan mu haɗin kai muna son ta, ko muna tare da ita. Ko halin da ake ciki na al'ummar musulmi, yadda ake ta yagunan musulunci a duniya ma, wannan mu muna fata da haɗuwan kan al'ummar musulmi din. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana lokacin da kalma ɗaya za ta dinga magana a duniya da a madadin musulunci. Ka gaya mun arnan da baya son wannan. Duk muna so ko ba ma so? Muna so. An gane? Amma ka ji mutum iliminsa bai wuce cokali ba, iliminka bai wuce hawaye ba, balle ta kai yawan fitsari. Amma mutum ya ɗale ya kira kanshi malami, yana son ya zama gwarzo, yana son ya raba kan al'umma, ya yi ta caccaka, a ja baƙi saɗara ɗaya, a yi surutu saɗara 1000, ai ba ilimi a cikinta. Yanzu saɗara ɗaya nan da ka ja mun ji, Allah sa ka ja daidai, Allah sa ka fassara daidai, to ka ja saɗara ɗaya, wannan shine ilimi. Amma uwar surutun da ka dinga kikkifawa kana yi ɗin nan, shi kuma saɗaran ilimin uban waye? Naka ne? Muna neman naka ne? Nawa muke nema? Na malamai. Kai malam ne? Jahili, bakin jahili, ka je yana ƙoƙarin shiga cikin matsalan da manyan malamai sun jima suna wallahu a'lam. Masu ilimi ba su wannan haukan. Bari in gaya maka masu ilimi a Najeriya wanda su in dai ilimi ne da ka same su ba su wannan hauragen, ko su ɗin jahilai ne ko ba su iya da'awan ba ne. Kaga na farko Dr. Abubakar Birnin Kudu, ka isa ka ce jahili ne?
Duk Najeriya ba malamin tauhidi kaman Abubakar Birnin Kudu. Ka gaya ma kowa, don Najeriya kakaf ba wani malami wanda ya isa ya buga kirjinsa akan tauhidi kaman Birnin Kudu. Duk duniya, duk duniyar Najeriya, ka gaya ma kowa. Shi kan ma Saudiya sai da ta bashi gida da masauki da ofis, kuma sannan ya zama lecturer a cikin jami'a ta Madina. Na biyun su Rijiyar Lemo. Duk tsiyarka ba kai saka ce jahili ba ne. Shi ma haka inda ka ji na gaya maka a Birnin Kudu ɗin nan, haka aka ba shi gida, masauki kenan, da maktaba da ma'aikata, kuma ya yi lecturing a cikin jami'a ta Madina. Ina ce ilimi ne wannan. To kana jin yana irin wannan hauragiya da haukan? To in kana son ka gane hakan ilimi ne ko ba ilimi ba ne, ɗauke ta daga wajensu. Ina fata muna fahimta. So da haka yara yara 'yan matasa, ba da haka ake yi ba, sai dai da ke dama ana neman suna. To wannan kuma dama a'uzu billahi da ita. Shi kuma mai neman suna, mutum biyu maɓarnata ne. Maɓarnaci na farko shine mai neman suna, yana neman ɗaukaka. Maɓarnaci na biyu shine mai neman kuɗi, wanda yake neman kuɗi ta ko'ina, ta kowane hali. Haka Annabi ya faɗa. Manzo Allah ya ce kirkece guda biyu masu jin yunwa a sake su cikin garken awaki, wallahi ba maɓarnata ba ne da irin ɓarnan da dasi kamar maɓarnacin wanda yake neman kuɗi, malami mai neman shahara da malami mai neman kuɗi, ko kuma mutumin da yake neman kuɗi. Wannan dukka ɓarnansu ya fi inda kake tunani. Yasa waɗannan da suke ta ƴan kwikwiyo, ƴan iska da suke ta wani surutu surutu, suna cika social media da trending ɗin maganganu, wallahi ba wani abu ba ne, neman waɗannan abubuwan ne da kuɗi da kuma shahara. Addini an maida da'awa daga diyana ta koma tijara, daga addini ta koma kasuwanci. To a'udhu billahi, Allah ya sauƙaƙa. Yawwa, Allah ya kare mu. Kowa zai kafa kyamara sai ka ji yana magana da izza, kuma in ka bi mutum ya gwada maka library inda yake da shi na addini da yake da shi kawai, sai ka samu kwata-kwata ba ta wuce a zuba a kurkura ba. To amma zai fito yana surutun banza. Library ɗinka ba ta wuce a zuba a kurkura ta kwashe ba, ko a samu irin taɓare ɗin nan ta zuba ta kwashe. Ba ta wuce keke napep ya ɗiba ya tafi ba. Wani ma library ɗinsa bai wuce a zuba abubuwa a dunkula ba wa ɗan iska ya tafi da shi, duk ya zaga ko ina bai gaji ba. Amma zai kaji ya zo yana maganganu masu girma. In ma library ɗin ta cika, littattafan da suke cikin ba zai iya karantawa daidai ba, ba zai iya fassarawa daidai ba. Sai ka ji fata wanda manyan malamai suke cewa wallahu alam, sai ya fito ya buga kirje ce na sani, sai dunkula bakin sai ce ai ya halatta. Akwai fatawoyin da zaka ji malamai suna cewa wallahu alam, to su suna amsawa. Sai ka ji mutum yana kinkimo wasu maganganun da suka fi ƙarfin bakinsa, yana gwada shi umda ne, alhali kan da kasan niƙan gari haka yake, niƙa ɗaya laushi. To shine matsalan da muke ciki. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya gyara mu. To sai mu je karatunmu ko? Babu qismil sadaqat, babin wato qasamus sadaqat, wato kakkasa zakka, suwa za a ba su. Kaifa yuqsamu sadaqat, yaya za a kakkasa zakka? Qur'ani da ya ambaci mutum takwas: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili fariidatan min Allah. Wa'annan su ne mutum takwas. An gane? Innama sadaqatu, iyakan zakka, lil fuqara, ga fakirai, wal masakin, da miskinai, wal amilina alaiha, da wanda suke aiki akan zakkan, wanda suke kai kawo. An gane? Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, da wa'anda zukatarsu ta wato mu'allafati qulubuhum, ko arnan da ake tsammanin an bashi zakka dai musulunta, ko wanda ya shiga musuluncin bai jima ba kafa na rawa sai a masa zakka, ko wanda kai kanka ma in an same ka kana jin ana jin tsoron talauci ta buga ka, in ba an baka ba fa arna da su baka, ko kuma da ka iya koma wajen su sai a buge ka da zakka tunda kai maye ne. Yawwa, wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi, da wanda yake bawa a biya masa ya ɗauke masa nauyin kansa, wal gharimina, da kuma wanda bashi ta masa yawa, wa fi sabilillah, da wanda ke kan hanya matafiyi, Yana buƙatar taimako. Wa fi sabilillah, akan hanya da kan hanyar Allah kai, da aje jihadi, wa fi sabilillah, da aje jihadi sai a biya. Duk da wasu malamai suka ce bai halatta a ce wai wa fi sabilillah a fasara shi da cewa masallaci a gina da ita wa fi sabilillah ne, ko makaranta a gina da kuɗin zakkan wa fi sabilillah ne. Suka ce abin da ake nufi shine zakkan da a iya bayarwa fi sabilillah ana nufin yaƙi ne, in da aje yaƙi. To sun shigar da wannan duk zai shiga ciki tunda ƙarƙashin yaƙi ce, ita ma ɗin ƙarƙashin yaƙin da ta shigo, wani ya halatta da'awa. An gane? Wabni sabil, da kuma wanda yake kan hanya, faribatan min Allah, matafi in kuɗinsa ta ƙari kaga za a bashi ko yawwa. To wannan kaso ne daga Allah ta'ala, shine faribatan min Allah. To wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi da qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tahillu sadaqa li ganiyin, mawadaci bai halatta masa ya karɓi zakka ba, illa li khamsatin, sai ga mutane biyar, li'amilin alaiha, ga mai aiki a kanta, aw rajulin ishtaraha bi malihi, ko mutumin da ya saye ta da kuɗinsa. Domin an ba mu wani sai ce dai sayar kai ka saya, ba an ba shi akuya ba, to sai ce dai saya sai saya, wannan ba laifi ba ne, kai mawadaci, an gane. Amma a ɗauki zakkan a baka kawai bai halatta ba. Aw gharimin, ko wanda bashi ta masa yawa a kansa, to shi ma za a ɗauki zakka a bashi. Kun gane? Wanda bashi ta masa yawa. To bashi kuma malamai sun kasa shi a shari'a guda biyu ne, ku riƙe wannan. Akwai wanda zaka je ka samu bashi ne je ta hau kansa sakamakon kasuwanci, wani bala'i ya hau kai, to shikenan sai ya kare, kaga akwai bashi a kansa, to sai a cire zakka a bashi dan ya warware ko ya ɗaure in ya karye, ko a ce to ga zakka nan kai kuma ka ƙara tashi. An fahimta? Shine gharim. Na biyu, bashi da ake nufi a nan kamar mutumin da za ka je ka samu wasu suna rikici akan kuɗi ko akan wani damuwa dai, sai ka zo ka ce to me, sai a ce maka kuɗi ne, sai ka ce to ku zauna lafiya, kar ka sake neman kuɗi a wajensa, ni na ɗauka zan biya, zuwa lokaci kaza zan biya, ka zo fa ilayya wa alayya, ka zo tana kaina, ni zan biya. Ai ana haka ko tsakanin wani da wani, ka ce to na raba ku, tun da rikici ne take barke tsakanin ku kun haɗu, kai kar ka sake tambayansa bashi, kai bashi ya tashi a kanka, duk abin da yake kanka ni ya dawo kaina, kai wane lokaci kaza zan biya. To gudun kar ya ji kunya yayi dan gyaran al'umma ne. To kai in ka cire zakka kafin ya je ya samu da wuya ya zo ya biya, kai ka je ka ce masa wane gashi je ka biya. Kun gane? Kaga kar a bashi kunya. In kuka bashi an cire zakka ba ku bashi ba, to irin waɗannan mutane na kirki sai su wulaƙanta cikin al'umma. To sai kai maza ka je ka bashi, shi kuma sai ya je ya biya. Ko ka je ka sami wanda ake bin ka ce to wane ne ya turo ni, kuɗin da ya ce tana kansa ɗin nan kar ka tambaye ne, to yanzu gashi ya ce a baka, sai ka bayar. Dan ta iya ka je ka ba mu wasu a yau, sai ka ce to je ka ka biya, shi ƙara murƙusawa kuma bai kai wancan ɗin ba, kaga sai ka je ka biya kawai. In ka biya sai ka je ka ce masa wane yanzu kuɗin da ka ɗauka ɗin nan da ka biya, ni na je na biya, na ce kai ka turo, da haka da a maka godiya, ba shikenan ba? To an gama. To wannan shine bashi guda biyu da suke kan mutum a shari'a, shine au gharimin au ghazin fi sabilillah, ko kuma wanda yake ghazin fi sabilillah, soja zai je yaki, mayaki zai tafi a tafarkin Allah, to sai ka je ka ɗauki nauyin zuwansa da dawansa ka bashi zakka. Sai ka ce to gashi ka sayi sulke, ga wannan kuma ka biya gidanka abincin da za su ci, ka je ka dawo. A kiyasin wannan jihadi da da'aji za a yi kwana kaza, to yanzu ga wannan zakka, je ka hankalinka kwance, ka kuma bar wa iyalanka, ko ka mutu kafin su jikkata da a jima, to ga wannan kuɗin zuwanka da dawanka da komai da komai da cefananka, Allah ya kiyaye. To sai ka bashi wannan au ghazin fi sabilillah, au miskinin, ko kuma miskini wanda yake bayi da komai, sai ka je ka bashi, mai karyayyen zuciya, sai ka je ka bashi, ya dama ya zuciyarsa ta karye, yaya za a yi wallahu a'lam, ana nan dai ana nan ana nan. To mai uwar gida ta ce kawo, ya ce babu, yi gaba da baya babu, ba inda zai yi samu, ya buga nan ko ina, bashin ma bata samu ba.
To ya riga ya nutsu guri ɗaya yana jiran me Allah zai yi, sai kuma ya ji ga zakka ka bashi. To miskini kenan, sai ka je ka ɗauka ka bashi, wannan shi ma za a bashi. Tusaddaqu alaihi minha, da a masa sadaka akan wannan ɗin za a bashi. Fa ahada minha, fa ahada minha liganin. To da aka bashi wannan zakkan sai je bayar mawadaci, to mawadaci ya halatta ya karɓa. Kun fahimci wannan bayanin kuwa? Yanzu ka je ka samu miskini sai ka je ka bashi zakka, yana ɗauka sai je kyauta mawadaci, to ya halatta ya karɓa, wannan kyauta ne. Ina fata kun tuna da farko hadisin ai ya ce bai halatta mawadaci a zakka sai waɗannan abubuwan da ya ambata. To in kai an baka ka je ka bayar, wannan shikenan, ko ka saya ko an baka kyauta. Kun fahimta kuwa? Kun gane? To akwai hadisin da suka kawo a ƙarƙashin wannan. Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan magana, yake cewa wato ƙissan Barira ya ishe ka hujja. Mawadaci dama ai ba za a bashi zakka ba, bai halatta ya karɓa ba. Waɗanda za a ba su zakka ai mutum takwas ne, mun faɗe su. To idan an ba su zakkan suka ce za su sayar, kai mawadaci ya halatta ka saya, hanyar halaccinka na farko. Idan an ba su zakka ba su sayar ba, sai suka zo suka ce wane na baka, ba abin da ya haramta wa mawadaci in an masa kyauta ya ki karɓa, to sai ka karɓa. Amma asalinta ita zakka aka bashi, kai kuma kyauta aka baka. Amma da sunan kai a baka zakka a matsayinka kai mawadaci ne, wannan haramun ne. Kun gane? Hujja a nan shine kissan da zai ƙara ƙarfafawa wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, kissan Barira. Barira wata mata ce wadda ƙawar Aisha, baiwa ce na wasu mutane. To tana zuwa tana taya Aisha zama da kuma ayyuka. To Barira sai ta kamo hanya ta ce wa Aisha, iyalaina sun ce min da su ‘yanta ni, amma in sayi kaina ukiya 9, duk shekara in ba da ukiya 1. Da ta shekara nawa kenan? 9 tana ba da ukiya ukiya. Sai Aisha ta ce, ki je ki ce musu ni dan saye ki dan biya ga baki ɗaya, amma walicinki na wajena tunda mun shaƙu. Sai suka ce a'a, su walicin na hannunsu. Sai manzo Allah ya huɗu ba ya ce me yasa mutane ba su adalci? Ƙarshe walicin ya dawo kan hannun Aisha. Barira ta zamanto dangin Aisha kawai, wanda zai iya kasancewa akwai gado ma tsakaninsu. To shikenan suna tare suna tare. Kun san gidan Annabi ba a cin sadaka ai ko? To sai aka bawa Barira kyautan ai sadakan nama. Da aka bata sadakan nama, sai aka ɗaura akan wuta yana ta ɓurɓurɓurɓur. To kaga ai manzo Allah mai gida ne, ya shigo cikin gida sai ya zo ya samu tukunya yana jin ƙanshin nama da haka ko? To an ƙare shikenan sai bai ga an bashi ba, sai manzo Allah ya dawo ya ce alam alal burmata, shin ban ga wai tukunya akan wuta yana tafarfasa maku na nama, ina nawa? Sai manzo Allah ya ce ina nawa? Sai Aisha ta ce a'a, ai baka da kaso a ciki, mu ai ba mu cin sadaka. Me ya faru? Ai sadaka ne aka ba wa Barira na nama, shine take dafawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ita an ba ta sadaka, mu kuma kyauta da ta ba mu, ba sadaka ba ne. An fahimta? Ita sadaka aka bata, amma mu ba sadaka da ta ba mu ba, ta ba mu kyauta ne, dan mu ba a haramta mana karɓan kyauta ba. Ya zama kyauta. Kun gane? To da haka shi mawadaci haramun bai halatta a ɗauki zakka a bashi ba. Kun gane? Sai in an ba wa wanda suka cancanci zakkan sun karɓa, in sun ɗaga da su sayar masa sai shi ya saya. Yanzu kaga shi ba zakkan aka bashi ba, saya yayi. Ko su masa kyauta, ya halatta kai mawadaci a maka kyauta, kai yanzu ba zakkan aka baka ba, an ba mu wani ne, kai he ka karɓa kyauta. Ko shi wanda zai ba da zakkan ya ce to ni na baka kyauta ne, ba zakka na baka ba, wannan ya halatta ya karɓa ko? To shine abin da ake nufi a cikin hadisin.
Na'am, za mu tashi hadisin gaba ko? Wa an Ubaidillah Adi bin al-Khayyar ko bin al-Khiyyar radiyallahu anhu anna rajulaini haddathahu annahuma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yas'alanihi min as-sadaqati faqallaba fihima an-nazra fara'ahuma fala'ahuma منene jaldaini ko fara'ahuma jaldaini faqala in shi'tuma a'taytukuma wala hadha fiha liganiyin wala liqawiyin muktasibin. Rawahu Ahmad wa qawwahu Abu Dawud wan Nasa'i. To, wa an Ubaidillah bin Adi bin al-Khayyar radiyallahu anhu, an karbo daga Ubaidillah dan Adi dan Khayyar, Allah ya kara musu yadda. Anna rajulan haddathahu, lalle wani mutum haddathahu ya ba su, anna rajulaini haddathahu, lalle wasu mutane guda biyu sun ba shi labari. Rajulaini, wasu mutane guda biyu, haddathahu, sun ba shi labari. Su wayannan mutane guda biyu ɗin nan ai sahabbai ne. A ƙa'ida ta hadisi, idan aka zo aka faɗi irin wannan, to hadisin ya zama majhuli, hadisin kuma ya zama da'ifi, ba da a karɓa ba. Dan dole in da ka ba da bayani a cikin sanadi sai ka kira sunan mutum da yanda za a gane waye, don a gano mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. To akan samu sigatu tadlis, sai wanda zai rawaito sai ya ɓoye sunan wani, saboda ni na yadda da kai, kar in na faɗa kuma wancan bai yadda da kai bai ki karɓan hadisin. To sai in ce an rajulin mimman raditu bihi, na karɓo daga wani mutumin da ni na yadda da shi. Sai ya ce to kai ka yadda da shi, mu gaya mana mu ko mun yadda da shi, don in ba mu yadda da shi ba hadisin ba za mu karɓa ba. To in mutum ya zo da sigatu tadlis, ya ɓoye sunan mutum bai ambata ba, to hadisin ba za a karɓa ba, ta zama da'ifi. Kuma in aka samu mai ruwaya yana kawo tajhili, yana ɓoyewa, to ya zama da'ifi. In ya rawaito hadisi sai a ce a ciki akwai rawin majhulin, ma'ana wanda ya jahalul sanad, wanda yake ɓoye sanadi, yana yin tadlisi. An gane? Amma in a cikin sahabbai ne aka ɓoye sunan mutum, ya tabbata sahabin ne, to wannan hadisin ana karɓansa, ya halatta a karɓa a aiki da shi. Li'anna sahabata kulluhum udul, saboda duk sahabbai gabaki ɗaya masu adalci ne, babu makaryaci a cikin hadisi. Duk wanda ya ce maka sahabi wai akwai makaryaci a ciki, zindiki ne, ba mutumin kirki ba ne. Kun fahimta? Duk sahabban manzo Allah ba sa ƙarya, kuma gaskiya suke da shi. Allah ya tsarkake su. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ga siffan su: tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathalun fit tawra. Siffan su a cikin at-taura, wa mathalun fil injil, a injila ma akwai siffan su: كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراء ليغيظ بهم الكفار. Allah ya kawo su ne dan kafiri in ya gansu ya ji haushi, dan Allah ya kawo sahabban manzo Allah dan su bakanta ran kafirai. In kai ba kafiri ba, ya akai sahabban manzo Allah suke baka haushi? Imam Malik ya ce duk wanda ya ƙi sahabban manzo Allah ko ya zage su, arne ne. Dalili kuwa, ai Allah ya ce li yughiza bihimul kuffar. Su an kawo su dan su Allah ya bakanta zuciyar kafirai da su ne, saboda ga siffofin su nan siffan mutanen kirki ne. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, dhalika al-fawz al-azim. Ko لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين تبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم, har zuwa ƙarshe. Duk wannan Allah ya yafe wa sahabbai. Sahabban manzon Allah ne, suna da daraja. Da haka in an rawaito abu aka ce daga sahabban manzon Allah ne, ba ruwanmu da sunansa ko ba sunansa ba, da gaske ne sun faɗa kawai, ba ƙarya a ciki. To shi yasa a nan ya ce anna rajulaini haddathahu, lalle wasu mutane guda biyu haddathahu, sun bashi labari. Shi ma din sahabi ne, amma ya ji daga wajen wasu sahabbai, su mutum guda biyu, bai ambaci sunansu ba. Haddathahu, sun bashi labari.
Ga labarin nan, annahuma ataya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa sun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alanihi min as-sadaqati, suna tambayansa, suna roƙonsa ya ba su sadaka, ya ba su zakka. An gane? Faqallaba fihi man nazara, annabi sai ya kalle su da gefen idanu, ya juya ya kalle su kallo da ya dube su, ya gansu ga su ingarma ne, matasa a tsaye sosai. Annabi ya gansu, fara'ahuma jaldaini, sai ya gansu matasa ne, yara ne, shine jaldaini. An fahimta? Annabi ya duba ya kalle su, ya duba musu ido, ya ce kai, lalle ga ku kuna da ƙwari kuwa, matasa ne masu ƙarfi a jikinsu. An fahimta? To shikenan annabi a lokacin faƙala ya ce in shi'ituma, idan har kun so, to a kuma sai in ba ku sadakan. In shi'ituma, in kun so, a kuma sai in ba ku. An gane? Sai in ɗauka in ba ku. Amma kun fahimci me bayanin? Ai anan annabi yana gwada musu cewa ai ya kalle su ya gansu ƙwarara ne, ba su ya kamata su zo suna nema ba, ai ko ya kamata su je su zage su yi sana'a su samu abin da za su ci ne. Me ya kun gane manufar manzon Allah din? Haka ya kamata su je su yi, su nemo abin da za su ci. To bai kamata kai kana da ƙarfin da zaka je ka nemo ka tsaya ana ɗauka ana baka ba. Zuciyarka da ta mutu, da ka zama kasurgumin mahasadi, da ka zama kasurgumin maɓarnaci, da ka zama mugun mutum cikin al'umma. Duk mutumin da ya kashe zuciyar shi da bani bani a tsakanin al'umma, da ka same shi kasurgumin mahasadi ne, da ka same shi kasurgumin fitinanne ne cikin al'umma. Zuciyarsa kuma za ta mutu, ya kashe kansa iya da rai yana numfashi. Ina fata mun fahimta. Da haka duk halin da ake ciki, ka zage ka nemi abin da zaka ciyar da kanka, ka yi sana'a, ka nemi abin da zaka tafiyar da rayuwarka. Ina fata mun gane. Haka ake bukata, ka zage ka sa kafanka ka yi daram daram, ka nemi abin da zaka rufe mutuncinka. Shine abin da ake nufi. Ai shine manzon Allah ya juya ya kalle su, da ya kalle su ya gansu ƙarfafa ne, zarata. Shine manzon Allah ya ce to in shi'tu ma, annabi baya hanawa, in kun so kun yadda, a ataitu kuma sai in baku, ma'ana ba ku cancanci in baku ba, amma in kun yadda in baku din shikenan in baku. Ai mutuwan zuciya ce kai ka yadda a baka din. Ina fata mun fahimta. Ka nemi sadaka, ai mutuwar zuciya ne. Ko ka ce ho dan kanzo, ai mutuwar zuciya ne. Ba wanda ya kamata ya zama mai mutunci da daraja kamar mai karatun Alkur'ani. Bayi da kyau in ɗauki ɗana in kai shi almajiranci, ban kai shi tare da sutura ba, ban kai shi tare da kuɗin magani ba, ban kai shi tare da abin da zai ci ba, in bar shi ya kaskanta tsakanin mutane, alhali ya je neman ilimin babban littafin da duk duniya babu kamanta. Haka kuma babu almajiri duk duniya kaman almajirin Ƙur'ani, duk duniya fi kowa daraja. To kuma wanda yake da almajiranci namba ɗaya a wajen daraja, kuma wannan mutumin ya kaskanta tsakanin kaskantattu, yana ce su bani hoɗan kanzo, hoɗan dako-dako, ga ɗan almajiri yana bara, a ɗauko ruɓaɓɓen tuwo a zuba masa, in ya so ya ci, in ya so ya zuba a kwata. A ɗauko abincin safiya wanda sai da rana a bashi, a ɗauko na rana sai da daddare a bashi, a ɗauko na dare sai da safe a bashi, ya kaskanta a kawo masa abincin majinin yaran gidan, ya ɗauka yana ci yana limshe idanunsa yana santi iya ce. Ai an kaskantar da almajirin Ƙur'ani. Ina fata mun fahimta. Ba a son roƙo, ba a son bara, babu shi. Almajiranci daban, bara daban. Shi almajiranci neman ilimi ne, shi kuma bara roƙo ne, shi kuma haramun ne. Sai ga waɗannan mutum takwas, Ƙur'ani ya faɗa: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Shikenan mutum takwas. Kuma hadisin ma abin da ta faɗa kenan. Ina fata mun fahimta. Wanda kuma dai yi roƙo sai wanda ya shiga halin ni'yasu ɗin ma, shine matafiyi akan hanya. Ina fata mun fahimta. So don haka ƙarfafa ba a san su je suna kashe zuciyarsu tsakanin mutane, ba ni, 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 ba ni. A haka ne mutane suka kashe zuciyarsu, suna jiran a basu, suna jiran a basu. Kai in Allah ya baka sai ya dinga kallon ka a matsayinka kai ma ɗin irinsa ne, alhali da bambanci. Jama'a kuna fahimta? An gane bayanin? Saƙo ne nake isarwa.
In mutum ya kashe zuciyar shi tsakanin al'umma, to kai da baka kashe zuciyarka ba, idan Allah ya maka rufin asiri ka gudanar da rayuwarka inda Allah yake so, sai ya fassara ka kai ma lalataccen ne, hanyar da yake bi din kai ma shi kake bi kake gudanar da rayuwarka. Kalla, kuma ƙarya ce, ba haka bace. Ina fata kuna fahimta. Da haka rashin sana'a tana lalata zuciyar mutane, rashin sana'a tana sa hasada, rashin sana'a tana sa mutum da numfashi ya zama gawa. Allah ya sauƙaƙa. Don haka manzo Allah ya ce in shi'ituma, in kun so kun yadda, a ataitukuma, sai in baku, amma dai in na baku kun kashe kanku, kun sha ruwan gawa. Wala hazza fihi ma lil gani li ganiyin, amma babu kaso fa ku sani a umma wadaci. Ku kalli yadda manzo Allah ya faɗa, kalma biyu ya jefa musu: in kun so sai in ɗauka in baku, kun roƙa in baku sadaka, kun yi kwaram, to in kun so in baku sai in baku, a matsayin yadda na gan ku ƙarfafa, ba ku cancance ta ba. Kenan annabi yana gwada musu ku yi haƙuri, amma ni a matsayina mai bayarwa ba na hana kowa, amma ba haka ya kamata gare ku ba. In kun so sai in baku, sai ku karɓa. In idan ka ta bushe baka da kunya sai ka karɓa ma'ana. Sai manzo Allah ya sake gaya musu wala hazza fi hali ganiyin, ita fa wannan sadaka babu kasan mawadaci, na marasa wadata ne, babu kasan mawadaci. Suna da ƙarfin da su nemo, tunda kana da ƙarfin da ka nemo, kuma akwai hanyar da ka je ka nemo, tafi ka je ka nemo. Buɗe shagonka, ka sai da gauta, ka sai da muruci, ka sai da yalo, ka sai da cingan, ka sai da, ka sai da, ka sai da, ga ababen sayarwan. Samu jarin ₦10,000 ka kafa, ka dinga sai da abin da Allah ya sa kake sayarwa, ya fi ka je kana karɓan ƙazanta. An fahimta? Ya fi ma mutunci. Me kuna fahimta? Ana ganewa? Ka yi yankan farce ya fi maka ƙazantan hannun mutane su walaƙantar da kai. Me kuna fahimta? Ka je ka nemi hanyar da za ka yi ka samu abin da za ka ci, ya fi ma ƙazantan hannun mutane, ka fi daraja. Kowa yana jin wannan magana? Raya zuciya musulunci take yi, ya fi maka alheri. Da wannan gwanda tonan fandishan a biya ka, gwanda kwasan kwatan ƙofar gidan ko ina ne ka je ka yi, ko da na ƙofar gidan budurwanka ne ka je ka yi kwasan kwata a baka, ka nemi sadaki ka bata, yayi daidai. Wani da ce tabɗi jan, ina neman ki kuma in nemi kuɗin a kwasan kwata ƙofar gidanku, ai ba dai yi ba. Gayu kenan. Amma je ka Kano ka je ka gani, su da wuya ake samun barayi a cikinsu, amma dai Kano zuciyarsu na da kyau wajen neman abin da su ci. A Kano ne da ka je ka ga mutum in ya rasa abin da zai ci sai je yi da kwan dumame da asuba kawai. Ya je gidan hajiya iya an je an yi dumame, he je kai ga mutum ya je ya saka wata shegiyar riga, na gaya maka, sai ya ɗauki dakon miya a kansa tana tangal tangal, allan he ya kai da safe ga alhazai sun zo sun kafe motarsu sun ci sun ƙoshi, dumame maka malam har da man shanu. Ka je gyaɗi gyaɗi, Allah na je na gani. Ta amma nan akwai wanda zai yi dakon dumame? Ya fi ƙarfinta. Amma matsiyacin an zuma sai ka ga yana uwan loma, wanda ta dafa ɗin ma ba za ta yi wannan loman ba. To Allah ya ba mu sa'a. To kullun dai annabi yana gwada mana wannan ne. Annabi kun ga sun yi roƙo, annabi ya dube su, ya kalle su, ya ga yadda suke ƙarfafa, sai manzo Allah sai ya jefa musu sako: in kun so in ɗauka in baku, amma babu kaso a cikin wannan sadaka ɗin wa mawadaci. In kana da wadata sai ka fita sha'aninta. Bari in ƙara gaya muku, a zamanin Umar da aka samu wadata, wallahi sai da baitul malil musulmi da ta cika aka rasa inda za a saka, har a waje ake ajiye zakka. In an zo ana yawo da ita ne, roƙo ake, ana neman wanda za su karɓa. Sai ka ji an je wancan gidan sai ce wallahi na wadata, can gidan ce na wadata, can ma na wadata, can ma na wadata, duk ana kewayawa saboda tsoron Allah. Kowa ya ce ya wadata, kowa ya ce ya wadata, ba mai karɓa. Ba kyawun zuciya ba ne? Yawwa, to haka ake so. Zuciyarka ta yi ƙarfi, haka ake so. Amma wallahi duk lokacin da ka tsaya wai kana kwaram a tsakanin hannayen mutane, ka kashe kanka. Musamman mu masu da'awa, in dai akwai wanda za mu tsaya wai muna jiran ya ba mu kuɗi, na rantse maka da Allah gwanda ma mu bar da'awa. Ba haka ba ne? Yanzu kai kana kallon yadda nake wa'azin nan, in akwai wanda nake jin tsoro wani abun ba zan faɗa ba.
Ba haka bane? In akwai wanda kake jin shakka, wani abun da ba za ka faɗa ba. In kana zaune wai kai kana jiran wai wani ne zai dinga ciyar da kai ko wani ne zai baka, ya zama sirkinka, kana waya da mutum kana ranka ya daɗe Allah shi, akan me? Akan me? An fahimta wannan bayanin? Yawwa, kullu abin da nake gaya mana shine ka yalwata hanyar sana'arka, hanyar samunka, ka yalwata, ka buga, ka buga, ka buga, ka nemi abin da zaka ci. An fahimta? Yawwa, Allah ya baka dama ka yi noma, in Allah ya baka dama ka yi kasuwanci, in ka samu hanyar kasuwanci ɗaya to ka ce Allah ya mata albarka, ka sake duba wani hanya kuma ka sake buɗewa. In kana walda, kar ka ce ita ce za ta ciyar da kai, wata rana harkan ba za ta kai ba, canja ka kuma koma kan kaza. Idan kana a matsayinka na kafinta, ka yi yaya da a yi ka zama kai kana sai da kayan kafintotin, domin nan gaba ba da kai za a yi ba, da yaranka da a yi, za su zo su fi ka iyawa. Ina fata mun fahimta. Idan kana matsayinka na mai manna tiles, to kai ƙoƙari ka samu jari ka dinga sai da tile din, kana yi kuma kana sayarwa. In kai makanikin moto ne, kai ƙoƙari ka fara yanka moto ko kana sai da kayan moto, to ka ci gaba kenan. Ko kai ba direba ne, kai ƙoƙari kai kuma yanzu ka fara tura wasu da motoci suna yi. Amma shekara 1, shekara 2, shekara 10, shekara 20, wai mutum bai taɓa mallakan moto ba, to wannan hala uwarsa ta tsine mai albarka ne. Allah wallahi. Za ku ga kamar da wasa nake muku, kar ka yadda abubuwan da na gaya muku wancan satin ka yi wasa da su, ba za ka ga albarka a rayuwarka ba, wuya za ka yi tasha. To muna son kullum musulmi zuciyarsa ta dinga rayuwa. Kun ji wannan bayanin? Kullum abin da ake so kenan. Kun ga abin da nake gaya muku ɗin nan, in baka sa afa kalla ba ka san shi, ba zuga kai nake yi ba. Kullun dare ni tunani na daban take, bana bacci sai na yi tsara duk rayuwata. Zan yi tunanin me ta rayuwa na take ciki, ni da ka gannin nan. Kuma ni kullum in ka ganni gabaki ɗaya, kafin ido, in ka ga ido na ya kyafta, to zuciyata ta ƙirga so 100 wajen tunani, wajen hange. Domin rayuwa kullum kar ka zauna liability, baka da amfani. Kullum annabi ku duba yana gwada ma musulmi kar ya kashe zuciyarsa, kar ka kashe zuciyarka, kar ka lalata zuciyarka. In ka lalata zuciyarka, za ka zama kasurgumin mahasadi tsakanin al'umma, ba za ka taɓa amfani ba. Saboda yanda ka lalace haka za ka ga kowa a lalace ki, alhali kuma ba haka suke ba. An fahimta? Allah ya ba mu sa'a. A guri ɗaya ne aka yadda ka kwatanta mutane daidai da yadda kai kake tsammanin kanka. A guri ɗaya ne, shine wajen harkan kirki. Shine yadda wani mawaƙi ke cewa, yara nafsahu bizammi aula li annaha ala almajdi lam tal'aq min as-sabri wal ala. Shi yana yaban makarantan alqur'ani ne. Yace yara nafsahu bizammi, yana ganin kansa ya kamata ya zarge ta, ita tafi cancanta, aula, ita tafi dacewa, bizammi. An gane? Yara nafsahu bizammi aula li annaha ala almajdi lam tal'aq min as-sabri was-sala wal ala. Ko ya'uddu jami'an nasi maulan li annahum ala ma qadahu Allah yujruna af'ula. Ka dinga ƙirga mutane kai yadda kake bin Allah, ka kalle su ma sun fi haka. Kar ka ji cewa ni na fi kowa bautan Allah, na fi kowa gun Allah, na fi daraja, na kar ka yadda da wannan. Sai dai ka ɗauki mutane kamar kan suke ko kuma ma sun fi haka. An fahimta? Amma kai kana lalace, kar ka taɓa tunanin wani ma lalace ki. Kun gane wannan bayanin? Kullum abin da ake buƙata shine zuciyarka ta zama kyakkyawa, kyawun zuciya, kyawun rayuwa. Allah ya ba mu sa'a. To kun ga manzon Allah ya ce wala hazza fiha liganiyin, babu kasan mawadaci a cikin ta wannan. Kun ga mawadacin nan, ai manzon Allah ya duba ya gansu ingarma ne, kwarara ne, ai ko ba akwai hanyar da za a nemo ba? To a tafi aje a nemo, a tafi aje a nemo. Tunda akwai hanyar nemowan, aje a nemo. Tunda akwai ƙarfin nemowan, aje a nemo. In ka shafa aljihunka ka ji baka da ko sisi, kar ka yadda ka dinga zama haka baka da ko sisi. Ka yi tunanin menene hanyar da ake bi ake samun kuɗi. Yanzu wasu ba su san ana samun kuɗi da wannan wayan ba. Haka ne? Wallahi tallahi akwai mutanen da zaka je ka same su ba abin da suke yi, sai ka ga kuma suna harkansu da kuɗi. Wannan waya da ka gani, kirifton nan suna yi, suna samun kuɗi. Haramun ne? Haramun ne? Ba ku bani amsa ba.
In baka sai data ba, ba za ka samu.
In baka sai data ba za ka yi ba.
Data nan da ka saya shine ne zai sa ka kana
To yau ɗin nan, yau ɗin nan, yau ɗin nan 27 ko? Akwai wanda za su yi immigrating ɗin shi.
Yau ɗin nan kuma kuɗi ne sosai wanda in ka yi da ka samu. Ka dinga tunanin yaya za a yi time ɗinka ya dinga tafiya a hanyar da za ka dinga rufe asirin kanka. Kuna ganewa kuwa? Duk wannan shine da abin kullum musulmi ba a son ya zama balidi jaki, ka dinga aiki da kwakwalwanka yadda za ka tafiyar da rayuwarka. Kai, a yau ɗin na akwai wani mamaci, Allah ya ji kansa. Waliyinsa ya zo muna maganar rabon gadonsa. Ka san me ya faru? Shi ma yau ɗin nan da a sake nasa. Kuma in an samu, wallahi tallahi tafi miliyan 2. Na rantse da Allah, yadda muke dubawa an zo da abun tafi miliyan 2. Ko ba komai ya mutu ya bar wani abu magadansa. Ba haka ba ne? To duk hanyar da ka san da ka rufa wa kanka asiri kai. Baka da ko sisi, nemi ₦10,000, sayo goro ka kasa kana sayarwa. In Allah ya sa albarka sai ka ci gaba. An gane? Sai ka ci gaba. Yasa akwai wani almajiri na da kuna tare da shi a nan, kullun nakan masa albarka, mukan yi karatu da shi ai da asuba. Kun sa akwai wanda suke zuwa da asuba, ku ba ku san su ba. Walid ma da muka je wajen Dr. Yusuf ya ce shi bai san shi ba. Na ce to shi wannan almajiri ne na safiya, kai kuma na yamma ne. An fahimta? To shi wannan yana nan yana tura da al'amarin suka canja, sai ya koma yana harkansa. Ban san in yi lissafi da shi, kar ku gane shi sosai. Sai na ce Allah ya maka albarka a ciki. Na ce kuma abin da nake so da kai, ka ji wa ranka kai yanzu kana ƙarƙashin wani. Kullum abin da ka sa a ranka, ka dinga jin haushin yaya aka yi na zama a ƙarƙashin wani, to ya da a in fita a ƙarƙashin shi, ni ma a zo ƙarƙashina. Ka saka wannan a cikin ranka, to da ka sha mamaki. Ka kuma dage da addu'a. Kullum abin da nake caza shi akai kenan. An gane? To kuma in Allah ya sa mishi albarka, in Allah ya so yadda, sai ya zama ya ba da abin mamaki. Haka ake so. Ba wanda yake yin wani abu a rayuwa, Allah ne yake yi. An fahimta? Duk ran da ka ji cewa kai kake yi, Allah ba zai maka ba. Duk ran da ka yadda Allah yake yi, ka sa ido sai kowa ya sha mamaki a cikin al'amarinka. Ina fata mun fahimta. Tun da nake, barin gaya muku, a duniya abu ɗaya na riƙe shine Allah. Kuma ba abinda ya taɓa ban tsoro, ba abinda na sa a gabana ya razane ni, face saboda na san wa ke yi, Allah ne. Kuna fahimta? Allah ne. Komai a rayuwarka ka yadda Allah yake yi, to shikenan. Baban in ya tashi bai da ko sisi, wani ɗan abin da yake da shi, wani ya zo sai ya tattara ya ce gashi an baka. Ya koma ya zauna ya ɓata shiru. Aka ce to Allah gafarta malam, ya za a yi? Ya ce to ku tambayi Allah in kuna da yadda za ku yi. Ina fata mun fahimta. Sai ga bashi da ya bayar cikin sauƙi a wannan lokacin, bai yi tsammanin ta ba. Sai duk gidan aka faɗi aka yi sujada aka ce Allah mai iko ne. Shi yasa suke da imanin da mu bamu da shi. An gane? Yawwa. So kullum abin da ake so, kar ka ji cewa kai kake yi, ka yadda kawai Allah yake yi. Da rayuwarka, da mutuwarka, da samunka, da rashinka, Allah ne. Ka riƙe tasbihi. Kullum ku dage a sujada, kar ku dinga mantawa da rayuwarku da duniya da lahira. Kullum a cikin rayuwarka kar ka dinga mantawa da addu'a. An gane? Yasa akwai wani a cikin kwanda ban san ambatansa, yanda ka riƙe Allah ka ci gaba da yi. Don ranar Juma'a tam ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ranar Juma'a wanda ba musulmin da zai dace da wannan lokacin yana ambaton Allah face Allah ya biya masa bukatarsa. To shi ya lizimci wannan, kuma hadisi ingantacce ya gwada bayan la'asar ne. A cikin ku yake, kullum nakan gan shi ya je ya kihu ya juya baya yana ambaton Allah, har nakan ce ka sa mu cikin addu'a. To wallahi duk wanda ya lizimci wannan, Allah zai cika masa burinsa. Ana ganewa? Allah zai cika masa burinsa. So da haka kullum mu yadda da Allah, Allah zai yi mana komai. Saboda muna da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa zanantum zanna sau'i wa kuntum qauman bura. In kai zato mummuna wa Allah, sai shikenan sai ka zama mutum halakakke, kuma Allah zai hana ka. Amma in kai kyakkyawan zato a cikin rayuwarka, To Allah sai ya shiga cikin al'amarinka kuma zai maka abin da baka taɓa tunani. An fahimta wannan? Allah sai ya maka abin da baka taɓa tunani kuma Allah zai taimake ka. So da haka kullum abin da muke isarwa a ƙarƙashin wannan babi shine raya zuciya, raya zuciya, raya zuciya yana da kyau. An gane? In ka raya zuciyarka, to Allah zai ƙara rayawa. Dama shine muqallibul qulub, shine mai juya mene? Zuciya. In kana ƙarƙashin wani, to kai ƙoƙari ka ga ya za a yi ka kafa kanka, kai ma a ce wani na ƙarƙashinka. An fahimta? Ka yi wannan ƙoƙarin a cikin rayuwarka. Idan har kai, to Allah zai shiga cikin lamarinka. An ji wannan? Kai ne shekara 1 kai yaron shago, shekara 2 kai yaron shago, shekara 3 kai yaron shago. Idan ya zo ya kore ka a shagon, ya za a yi? Ko in ya mutu, na da ka samu jari? Kaga ka karye. An fahimta? To Allah ya ba mu sa'a. Yace wala liqawiyin muktasibin, ko manzo Allah ya ce
Ba a ɗaukar nasa ba, ya tattali ba wai a ɗaukar nasa ba.
Na'am.
Na ce ya tattali ba a ɗaukar nawa ba.
Yawa, gaskiya ne. Dan akwai wanda yanzu in ya ɗauki maganar mu sai ya kama ɗaukan na mai gida ko? Wannan ɓarawo ne. Kwana-kwanan nan baban Nana ya buɗe shago, ya ɗauko wani yaro ya saka shi a cikin shagon. Yaron da ya dinga masa jido jido jido. Na rantse da Allah, in ya ɗauki POS kawai sai ya transfer can ya je ya karɓa kawai. Haka ya dinga yaron, haka ya dinga yi. To aka kawo kes ɗin wajenmu nan, duk da akwai wani uban da ya zo ya ɗaure wa ɗansa gindi. Da na shiga cikin maganan daga baya, da na je na kewaya, sai aka zo aka ban haƙuri. Wannan ba dan ba ku labari ba, saboda mu ba sosai muke tolerating iskanci ba, domin ni ba zuga kai nake ba. In faɗa ta kaure tsakaninmu da kai muna kan gaskiya, wallahi faɗan kurma ne, ba za ta ƙare ba. Mun dinga ki nan mun kai ka ƙasa da ƙarfin Allah. To shine muka ɗauki mataki a kansa. To matakin da muka ɗauka ɗin, wasu dai suka zo suka ce, "Malam, ba girman ka ba ne, ayi haƙuri. Yara su yi rashin adalci, kai kuma ka zo wai kana uba kana ɗaure musu gindi." Allah ya sauƙaƙa. So kaga jido yaro ya dinga yana rarrabar da kuɗin, ya kwasa ya kai nan, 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 ya kwasa ya kai nan. Haka yaro ya dinga yi. To mutanenmu da yawa ba su da mutunci, ko ba haka ba ne? To ba a yadda ka je ka kwasa ba. A'a, abin da ake so shine, ai akwai yanda ake yi, sai a ce to duk abin da shago ta samu za a raba gida uku: ɗaya na mai dukiya, ɗaya na shago don ta ci gaba, ɗaya na kai da ka nemo. Sai wannan ɗayan ake maganan ka yi taltali. Amma in ka samu Bahaushe, shi ya ci banza ya ci wofi ne. Akwai wanda yaron shago ne, abin da mai gidansa yake ci wallahi shi baya ci. Ai abin da yake ci mai gidansa ma baya ci. To kaga akwai wanda suke da wannan ɗabi'a, to ba su muke nufi ba. Ya je ya ci wannan, ya ci wannan. To kaga wannan duk jahilci ne. An gane? Yawwa. Eh? Ah, sosai akwai su. Saboda kai ka san zafin abin ka san yadda kake tattalarwa. Yanzu wannan magana da muke yi, ga su Alhaji Uthman, su Malam Sani, duk sun san abin da muke faɗan da sauransu, saboda su ga su nan dai 'yan kasuwa ne, sun san gwagwarmayan da suke yi da yara. Za ka je santar, ka je ka ga mutum yaro ne a shago, in ya gwada maka kaddaran da ya mallaka, uban gidansa ma bai da shi. Ba haka ba ne, Alhaji Usman? To irin wannan duk da ka samu akwai irin wannan, sai wanda Allah ya sa masu tsoron Allah ne, to shine. To Allah ta'ala ya sa mu dace. To mun gama da hadisin, ina ganin ko wala liqawiyin muktasibin. Manzo Allah ya ce ba ma bai dace wannan ba ta da wato babu kaso ga wanda yake mai ƙarfi, muktasibin, wanda yake iya zuwa ya je ya nemo. In dai kana da ƙarfin da zaka je ka nemo abin da zaka ci, to bai halatta kai ka zo kana cewa a baka. Ƙarfin jikin kan ita ce jari. An fahimta? Ka samu mashin ka yi a caɓa, ka samu mai duk wannan harkar sana'a, duk mun riga mun faɗa. A yi ƙoƙari a je a yi. An fahimta? Yawwa, a je a yi. Kuma na sha gaya mana cewa duk abin da ka samu take kawo maka kuɗi, to kar ka yadda ka dogara da ita ita kaɗanta.
Ka raba hannu. Can kana samu, can, can, can. Wannan shine rayuwa. An gane? To Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu. Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfane mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. To sai kuma gobe in Allah ya sake haɗa mu. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah.